Asalin jigon darasinmu bayani ne akan maganar wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Allah madaukakin sarki ya ce a cikin dare ka yi salloli waɗanda suka sawwaka a gare ka, amma wani ɓangare na dare. Sallar dare tana da muhimmanci sosai ga duk wanda ya gane ta, kuma ta yiwu daga wannan karatun namu yanzu wani in Allah yadda in ya fara sallar dare ya fara kenan har ya bar duniya. Bari ku ji falalar da Allah ya ware ma waɗanda suke tashi cikin dare su yi sallah. Da farko Allah in ya zo faɗan mutanen kirki, salihai, masu taƙawa, to zaka ji Allah ya sa da cewa suna yin sallar dare. Ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Da mutanen kirki ne, sai Allah ya fara faɗan aikin kirki shine kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Kaɗan ne a cikin dare suke bacci saboda suna sallar dare. Sannan Allah da ya zo faɗan bayinsa na gari, wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salaman. Sai Allah ce walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama, sune waɗanda suke kwana suna sallah. Don haka a cikin siffar mutanen kirki akwai yawan yin sallah. Sallah a cikin dare bayan an gama sallah ta yini ta farilla. Falala ta biyu ita ce yana daga cikin abin da ya fi sauƙin kawo aljanna bayan farillai. Cikin abin da zai fi sauƙin sama maka aljanna shine sallah a cikin dare. Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka shi ya ce a cikin siffar 'yan aljanna, ya ce ta tajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Yace ba ma wanda ya san menene Allah ya tanadar musu saboda falalarsu, domin suna barin makwancinsu domin su tashi su yi sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da ke cikin Tirmidhi da Ibn Majah wanda Albani ya inganta, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane ga shawara, afshu salam, ku riƙa yawaita yaɗa sallama, wa at'imu ta'am, ku riƙa yawan ciyar da abincin sadaka, wa sallu wan nasu niyam, ku riƙa yawan sallah da dare mutane suna bacci, tadkhulul jannata bi salam, wannan zai sa ku samu sauƙin shiga aljanna cikin aminci. Yana daga cikin falalolin sallar dare shine sallar dare tana sa mutum ya nuna alamar godiya ga Allah. Allah ya mana ni'imomi masu yawa. To in Allah ya maka ni'ima, ɗaya daga cikin abin da Allah yake so ka nuna godiya da shi shine sallah. To kuma khususan sallar dare. Shi sa ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai ma Allah zai baka, don haka kai sallah. Kuma Allah ya baka a baya, don haka kai sallah. Inna a'tainaka alkautsar, ai a da mun baka, fasalli, don haka kai sallah. Asa an yaba aka asaka rabbuka, a gaba ma za mu baka, don haka wa min al-layli fatahajjad. Sallah ita ce babbar hanyar nuna godiya. Shi ko Allah in ka nuna masa godiya ta hanyar sallah, to zaka ga ƙari mai yawa. Shi yasa Nana Aisha Allah ya ƙara yarda gare ta ta faɗa kamar yadda yake cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, yayi sallah har sai da ta ji tausayin sa. Ta ce kana sallah har kafarka tana faso, tsabar yawan tsayuwa, ba za ka huta ba, kai faɗan gata ne. Allah ya yafe maka abin da ka yi idan akwai, Allah ya yafe maka abin da za ka yi idan akwai, me yasa ba za ka huta ba? Sai ce afala akunu abdan shakura, yanzu Allah ya mun hakan ne kuma ba zan gode ba. To wannan duka yana daga cikin alamar nuna godiya ga Allah shine yawan sallah. Fa'ida ta huɗu ita ce yana sallah ta dai tana daga cikin abin da yake sa mutum ya zo kusa da Allah sosai, ya zama ya yi daban, ya samu distinction a wurin Allah, kuma ya zama yana da kusancin da ya fi na sauran mutane, yadda za a rinka gafarta masa kurakuransa cikin sauƙi. Hadisi ne tabbata daga Amr ibn Abasa wanda yake cikin Sunan na Tirmidhi da Abu Dawud.
Hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aqrabu ma yakunu rabbu azza wa jalla min al-abdi fi jawfil layl. Lokacin da bawa yafi kusa da lokacin da Ubangiji yafi kusanta ga bayinsa shine cikin tsakar dare. Fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru Allah fi tilka sa'ati fakun. Duk damar da ka samu da zaka zama kana kusa da Allah kana ambatonsa a irin wannan lokaci, to ka ci moriyar wannan lokacin. Fa'ida ta biyar ita ce sallar dare tana sa a karɓi addu'arka. Idan kana da wata addu'a to ka barta sai dare yayi. Kai wani laifi kana so ka tuba, qala sa astaghfiru lakum rabbi, kamar yadda Yaqub ya gaya wa ‘ya'yansa ya ce zan nema muku gafara, yana jiran wancan lokacin ne saboda wabil ashari hum yastaghfirun. Shi yasa ya tabbata cikin hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Ubangijinmu yana saukowa zuwa saman duniya a kowane dare idan ya zama saura sulusi dare na saura sulusi na ƙarshe. Yana cewa wa zai roƙe ni in bashi, wa zai tambaya a amsa masa, wa zai nemi gafara in gafarta masa. Kana ta bacci kuma kana da damuwa kuma kana bacci, a'a baka da damuwa. Sai dai ka rubuto a note kana ce mala a taimaka mun da addu'a, ba za a taimaka maka ba. Ka tashi da daddare, shi ma malam in ya tashi tasa damuwar ya sani. Wallahi duk wanda kuke rubuto takardar nan na rantse da Allah baya ko tuna ka. In ya riga ya kifu shi ma yana nema a bashi ne. To shi mutum zai tashi irin wannan lokaci, kai kana can kana ta baccinka, ka gama danne dannen wayarka ka koma kana ta bacci, kuma shi kuma ya je maka addu'a. A'a, in kana so ka tashi ka roƙa, in ba ka so kuma ka zauna haka. Daga cikin fa'idojin nan akwai yana sa a ta ninninka wa mutum lada ta yadda mutum zai samu wata daraja ta musamman. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasa mutane, ya ce wanda yake yin ƙiyamun laili ɗan kaɗan yana da wani matsayi, wanda yake yin tsaka-tsaki yana da matsayi, wanda yake yi da yawa yana da matsayi. Ya ce man qama bi ashri ayatin lam yuktab min al-ghafilin, wanda yake yin aya 10 kaɗai an samu. Bi ma'ana ko da zaka tashi kai sabbi ne kawai, ko abin da ma yake ƙasa da sabbi aya 10, to wannan ba a cewa wannan gafalalle ne, tunda da ya tashi ya ɗan taɓa. Wa man qama bi mi'ati ayatin kutiba min al-qanitin, wanda kuma yake yin har ya kai aya 100, to shi kuma wannan za a sashi cikin alqanitina wal qanitat. Amma wanda yake yin har aya 1000, to wannan kuma kutiba minal muqantari, shi kuma yana cikin waɗanda in an tashi kintari kintari za a rinka ba su ladan su, sai dai a rinka ɗika ɗebowa babban, sai dai a ce kawai a ɗauki babban shuri ne a ɗauka sai a ce a ajiye a can nashi ne, wancan ma a can nashi ne, gwargwadon abin da ka nema gwargwadon abin da za a baka. Wannan hadisi yana cikin sunan Abi Dawud kuma ingantacce ne. Sannan daga cikin fa'idoji za mu tsaya akan guda 7, shine sallar dare tana rage wa mutane cututtukan da suke damunsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi qiyamil layli fa innahu da'abu salihin qablakum. Ku riƙa yin sallar dare domin mutanen bayan ku sirrin da suka riƙe kenan suka rabauta. Wa inna qiyamal layli qurbatun ila Allah, ya ce kuma sallar dare tana kusantar da mutum zuwa ga Allah. A can gaba ya ce wa mattaradatun lidda anil jasad, kuma tana fatattakar cututtukan gangan jiki. In kana da wata cuta da ta dame ka, ko ta ƙi jin magani, ko kafin ka yi jinyar, to ka haɗa mata da sallar dare. Ko baka yi addu'a akan cutar ba kawai, ɗaya daga cikin amfanin sallar dare shine maganin cututtukan gangan jiki. Don haka kar ka ɗauka Allah zai saka abin da zai wahal da kai ne ko ya saka amfaninka ne, kai za ka samu ƙarin lafiya. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya ruwaito kuma Albani ya hassana shi. Wannan kaɗan ne daga cikin falalolin sallar dare.